Suke ciki. Abu guda an matsalar ɗan arewa yau Najeriya. Me a matsalar ɗan arewa? Siyasa, demokuraɗiyya a gabansu. Ku duba kudancin Najeriya, har yanzu ba a fara rigimar siyasa ba, amma ga ta nan nan in an kai mitin Kebbi, a yi shi Sokoto, a yi shi Kano, a yi shi Kaduna, a yi shi ina jihohin ga da babu zaman lahiya, jihohin ga babu abin da an matsalar manyan mu illa mi ya za a yi mulki ya dawo a hannunsu. Kuma wasu su sun yi mulkin ga mun gani, babu abin da sun ka amfana muna illa tsaya. Ko ba su sun kayo shi ba, ba da su an kai shi ba wancan karo, tsakanin ku da Allah ba suna ba. Sabina akwai fa wanda ya gwamna, kun san da yanda yayi abin da ya sai da an kai sati 13 jiha ta yi hana an kai sallar jami'i. Sati 13, don Allah ku buga mana sallah biyar biyar so 13. Kusan sallah 400 da wani abu ya hana an kai sallar jami'i. Irin wanga Allah ya ba sallar, Allah ya ba shugaban kasa, miya bai iya muna. Wai kuma shi na ka cewa zai ceton mu. Kai da kai ƙoƙarin tare mana lahira, balle ka cika babu duniya. Lahira haka so ka hana mana shiga, ka hana mana samu gaba ɗaya. Annabi ya ce wanda ya sallar jam'i za a bashi daraja 25. Kai ko biyar sau 13 ka hana. Kuma mi kai cikin jihohi 37 haɗi da Abuja, don minista Abuja matsayin gwamna ya kai. 37 guda ɗaya kai riƙa ka hana sallah. Saboda ƙarya. Duk da shugaban ƙasar America Trump lokacin yana shugaban ƙasa cewa ya wallahi ya gano dai corona ga ƙarya ta, kowa ta zuwa kasuwanci ne. Amma kai kace ko sallah ba a yi. Liman ya ba da sallah kasa an ka bashi kashi an karo shi masallaci. Wani ya gudun hijira ka kore aiki. Kuma suna nan da rai mun sani. Shi ya kore alƙali Salihu Zaria aiki. Sai da alƙali Salihu Zaria ya faman kana jaratu ila Jos. Ila Kano na ta yi. Sai da ya hijira fa. Wai amma suna ka tawa wai ceton mu za su yi. Wanga zai ceto na, wanga ne ka tamanin wanda ya tare min lahira cike ni, don kai ɗan Najeriya kana dambalalle baka aje hankalinka. Wanga ka iya ceto. To duk suna cikin wa'yan, duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata mu sanya hankali. Yanzu ga ana ta kisan mu, ina mafita? Wacce ina wata mafita da an kai to da ita? Babu, babu wata mafita ta ɗaukan muna mataki. In kai magana nan wasu ce a to a yaƙin, to ina shirin yaƙin da an kai? Akwai? Babu. Hasali ma faɗa sun ka shirya da Allah. Kwanaki haka an ka tayi wasu gwamnoni sai sun ka sa an ka ɗauko wasu misunansu, wasu ƴan tauri aka ce musu komi, ƴan tauri sun ka ɗauko da Maiduguri wai ƴan sakai, a ɗauko ƴan sakai waɗanda na ci maganin bindiga su to su kawo mana tsaro. Wani maganin bindiga wanda ka amfa kahiri. Sannan yanzu don Allah mutumin Maiduguri ka ba iya ba da tsaro, yana iya ba da tsaro ba Maiduguri cikin bala'i. Tsakanin ku da Allah mutanen Maiduguri na iya ba da tsaro sun ka ba Maiduguri halin take ciki yanzu? Suna can ana ta musu babban mai. Ana kawo su nan suna da su da barayin nan duk sun hana mu ƴan uwanmu zaman lafiya. Da wanda Bahaushen da bai san abin da aka yi ba, da Fulatanin da bai san abin da aka yi ba. Fulanin daji masu ta'addanci su halbe ba Fulatani, su halbe Bahaushe. Babu ruwansu, duk an rikita mu da yanki. Sannan su ma 'yan sakan su zo su iskan marugar da bata je bata gani ba, ko Bahaushen da bai je bai gani ba, ko Bahaushe adda shanu in yana kan daji matsayin barawo yake. Bahaushe dai wanga in yana riƙe da shanu daji wallahi halbe shi suka yi. Wa'annan duk an naka samu na yankin arewa an gurgunta mu, ga gonaki nan ga daji. Mafi haɗari, mafi haɗari magana za mu faɗa ita ce in mutane ba su yi hattara ba, akwai abin da zai faruwa gare mu sai an ce ƙare yau da gobe. Mina na in ka tai local government ɗin Shinkafi, Ƙauran Namoda, Sabon Birni, Isa, Gwaranyo, wani ɓangare na Illela, Tangaza, Gudu, Silami, ba a zuwa makarantar Allah, ba a zuwa ta makarantar boko. Wallahi tallahi waɗannan wuraren na zagaya su, ba labari an ka bani ba yanzu. Ga makarantun ne na Islamiyya, ba a zuwa Islamiyya, ba a zuwa makarantar zaure, ba a zuwa makarantar boko. Alama al'umma bala'i zai gamewa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauke ilimi, jahilci shi yawa, sai kashe kashe su yawa. Wata riwaya annabi sai ya kaɗa hannu haka, mina na bindiga da takobi za su kama aiki bayan ƙasa. Al'ummar da ke tasowa yanzu a daji, wallahi tallahi wanda kun kasa ana ɗaukar almajirai, yadda kun kasa ana ɗaukar almajirai ana kawo su nan binni suna bara, haka aka ɗaukar yara ƙanana ana kai musu turji daji suna ba su tire ne. Wallahi Ko ku gyara ƙasar ku manya da ku da talakawa ku to a yi gyara, wallahi ko bala'in da ba ku tunani ya rihe mu shekara 4 masu zuwa ko 5. Amma duk abin da ba ku tunani wallahi yana aukuwa Sokoto, Kebbi, Zamfara. Waɗanga local government da na faɗa maku, wallahi ba a karatun islamiyya na ƙwarai na gaskiya a ƙauyuka gaba ɗaya, an rufe makarantun ne addini. In ka ga an yi karatu a cikin local government capital kawai shi kaɗai. Duk wani babban ƙauye wallahi ba a zaune lahiya ake ba. Ba a ƙala Allah, ba a ƙala Rasulullahi. Ku faɗa mini al'ummar da babu Allah babu manzon Allah a cikinta, ya za a yi ta zanna lahiya? Yaro ya tashi bai da bambanci da tunkiyar gidansu ta hishi ilimi. Me ilimin da ta hishi? Don ta san ga mai bata abinci, shi bai san mai bashi ba gaba ɗaya, bai ko san Allah ba. Akuyar gidansu ta hishi ilimi, jakar gidansu ta hishi ilimi, kowa ya hishi. Kuma wai ga suna rigimar siyasa ɗaya kai. Ya an kai magana nan duk gwamnoninmu sun dawo, buɗe roundabout, buɗe shoulder, buɗe kaza, duk kawai ba abin da muke da buƙata ba shi suke muna ba. Duk bukatunmu an aje gefe, ƴan uwanmu an kafirta su, wallahi suna can sun imani da wanda ba Allah ba bayan ƙasa. Da kaga mutum ƙauye, laya nan, laya nan, karhunan nan, karhunan, duk ya ɗauke, ya aje Allah gehe. Don ga in dai gyara za a yi yanzu, to wallahi a yi niyya a yi gaggawa, ko kuma wallahi abin da muka faɗa, ku ɗauki wannan karatun na faɗa yau ku sa mishi date. Wallahi yau 8 ga watan Julai ko 2025, wanda a 1447, 13 ga wata, wallahi ƙauyukanmu suna cikin haɗarin da ba ku ko misali. Wallahi ko shanun dabbobi ba su rayuwa irin yadda musulmai ke rayuwa a ƙauyukan Sabon Birni, Isa, Gwaranyo, Tangaza, Gudu, Silami, da wani ɓangare na Gada da Illela da na faɗa. Wallahi cikin haɗari suke. Haka jihar Zamfara take. Ba karatu ba komi. Don ga in ɗan siyasa ya tone muku matsalar kamfen, ko faɗa muku yanzu ba lokacin kamfen ba ne, shekara 2 ake saura 2 a yi zaɓe. Wace gudunmuwa za ka ba mu mu samu sauƙin rayuwa? Na ma manta in ka te gabacin Sokoto wannan ɓangaren yamma, Tureta haka nan take. Kebbi ma haka nan take. Wani ɓangare ma na Tambuwal haka nan yake. Haka nan suke. Kakkai tunanin wai ba sani abba ba, ni na sani yanzu. Ina faɗa a Gidan Madi. Na kakkace ban sani ba, na faɗa mun sani, mu mun sani. Ni ba wai irin wanda zaka bi goma yana ba, wallahi ni da ƙawata na zo. Da ƙawata na zo, waɗanga wuraren da ka ji na faɗa ma na zo. Na zo area ɗin. To, na zo area ɗin ba labari an ka bani ba. Ƴan uwanmu na can cikin tsananin jahilci, ba ilimin Allah, ba ilimin boko. Bala'in su ɗaya ya ishe su. Babu Bafulatani, babu Bahaushe, kowa jahili ne. Kuma wallahi Annabi Muhammad ya faɗa duk al'umma da ta samu wannan yanayin wallahi ba ta zauna lafiya. Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yadda, rahimahullahu ta'ala, ya ce al'umma tana da buƙata da ilimi fiye da buƙatar ta da tuwo da hura da ruwa. Mu ko yanzu babban faɗan mu, abinci ya yi tsada, babu kaza, babu kaza. Ina magana abinci, ina magana abin sha, in rayuwa ta riga ta lalace? Ina yake? Babu. Mutum na an ka ce mai ina Allah ka, bai san Allah ne ba. Wane ne annabin ka, bai san annabi ne ba. Wane ne Qur'anin ka, bai san Qur'ani ne ba. Me ya addinin ka, bai san addini ne ba. Mi ka iya? Noma, kiyo, riƙa bindiga in kare shanu. Shi kadai al'ummar mu ta iya yanzu. Shi kadai. To a dalilin wannan na Allah ya turo annabawan Allah. Dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi Abdullah Ibn Umar, hadisin Dan Mas'ud, ya ce idza tabayatum bil ina wa akhadhtum adnab al baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Idza tabayatum bil ina, duk sadda kun ka riƙi kasuwanci ɗaya kuka ku samu kuɗi babu tantancewa, riba duk inda ta hito kuna yayawa. Wa raditum biz zar'i, ko koma noma, ko wa akhadhtum aznabal baqari, ko haka kama kiyo biyan dabbobi, in Fulani ne sun koma Fulani, in Hausawa na sun koma gona. Wa taraktumul jihada, kun ka bar neman ilimi. Nan ba ana nufin jihadi na saran takobi ba. Kun ka bar ilimin Allah, kun ka aje ilimin Allah gefe, kun ka bar karantarwa, kun ka bar wa'azi, kun ka bar da'awa a kowace iri. Sallallahu alaikum zullan, sai Allah ya zubo muku wani irin kaskanci. Kuma la yanzuhu ankum, kaskancin yana nan tare da ku, inji manzon Allah, hatta tarji'u ila dinikum. Walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i, sai Allah ya ce walakin kadzabu. Da mutanen alƙarya sun yi imani da Allah, amanu, Sun bi dokokin Allah, da Allah ya buɗe ƙohoyin arziki, amma an ƙaryata ni. Shi yasa kullun sai Allah ya daɗe nan, kullun sai Allah ya daɗe nan, kuna ta zargin juna. Ai da'irukum ma'akum, duk abin da kuka gani matsala wane, gwamnatin wane, gwamnatin wane, haka nan take tahiya, saboda kuɗin mutanen banza ne, ba wanda ya dace da ku kuma illa irin mutumin banza irin shi da ya dace. Shi yasa abubuwan suke tahiya. To abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, dalilin da na sa an ka turu manzanni masu gargaɗi daga wuta, ya ce wala ahada ahabbu ilaihi almidhatu min Allah, ba wanda ke son ayabai kamar Allah. Kun gane ko? In dai yabo ne, ba wanda ke buƙatar yabo kamar Allah tabaraka wa ta'ala. Wani malami ɗaya daga cikin magabata, Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya ce bala'i bai taɓa zama kullum ba, sai dai in ba koma zuwa ga Allah ba. Allah ka ɗauki su ka cewa in ya amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. In al'umma na shiga cikin kunci, sun ka shiga cikin damuwa, wake hishe su? Yanzu ba na huɗu muna cikin damuwa da kunci ba? Gashi yan ko kanmu gaba ɗaya na faɗa, local government cikin 23 na jihar Sokoto babu biyar da Allah ya lau. To ina za mu samu sauƙi? Gaba ɗaya mu tattara mu koma ga Allah. Kun gane ko? Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jannakum qamu fi sa'idin wahidin ko fasaluni fa ko ita kullu wahidin mas'alatu ma na qasa zalika mimma indi shay'a. Duk duniya ta haɗu, kowa ya roƙi Allah. Wanga ya ce Allah zaman lafiya muka biɗa, wanga ya ce Allah kuɗi nake nema, wanda ya ce Allah ilimi nake nema, wanda ya ce Allah lafiya, wanda ya ce Allah lafiya, wanda ya ce Allah ɗiya, wanda ya ce Allah kaza. Kowa in biya mai buƙata ce, ba ku rage Allah da komi. Don hakan ga in dai muna buƙata, mujibul mutarra yana nan, Allah na karɓar kukan kowa. Mun shiga cikin kunci mu 'yan Najeriya, mun shiga cikin damuwa mu 'yan arewacin Najeriya, amma har yanzu ba mu gano muna cikin damuwa ba, shi an matsala. Da mun gano muna cikin matsala, to kun san babu ciwo mai wuyan magani kamar a ce an zo ka asibiti, likita ya yi awon jini, an yi awon majina, an yi an kai ka an jiwa cikin su kayana ba a gano komi ba. To akwai matsala ko babu? To irin ta 'yan Najeriya ko 'yan Najeriya 'yan yankin arewa suke ciki. Ba mu gano mun yi faɗa da Allah ba. Da mun gano mun yi faɗa da Allah, da abubuwa da dama sun yi mu da sauƙi. Yaushe Allah ka kawo ma bala'i ka ce bari ka ɗauko ɗan sa kai wanda ya ci maganin bindiga? Eh, yaushe ka ɗaukowa? Yaushe zai ma magani? Ga mai karɓa kukan bayi, ga wanda ke iya sauraren ku. Koma ma Allah ku huta ku gani. Mu dawo mu shirya da Allah tabaraka ta'ala, mu yi addu'a, mu tuba, shikenan. To wala ahad ahabba ilaihi Allahu akbar so 10, ka tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, ka yabe shi. Hanya ta uku, akwai addu'o'in da kai amfani da su, kamar irin addu'a Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan. Suna cikin addu'o'in da Annabi Allah ke so a mai jinjina da su. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa ko in dai kana yaba Allah, kana jinjina ma Allah aikin sa, to zai saka aljanna. Yanzu kamar yadda Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wa ke karɓa mu wanda an matse a cikin kunci da damuwa, a cikin bakin ciki da sunu, ya ba da shugabanci cikin sauƙi gare shi, ya sanya ku halifofin Allah bayan ƙasa? Sai Allah kulla ya kulla, Allah ya wace shi. Shi yasa muka cewa ya Allah ko kulla muna, ya mallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ka wace abin da ya kulla. Ko kulla muna ya Allah, ko wani iri na, ya Allah ka wace abin da ya kulla. Ya Allah, in ya kulla muna sharri, ya Allah ka mai da sharri ne a kai ne. Duk wanda ya kulla mana sharri, ka sani Allah kulla mai nashi sharri. In ya kwada, ya Allah ka saka shi miƙe. Wa min ajali dalika wa'ada Allahu aljannata. Dalilin wannan Allah ya alƙawarin samun baya bayan sa aljanna. Mi an muhalli shi a cikin karatun mu nan cewa da wa'ije abin al-ikhwan ko wal ashabi. Ranka abin nan biyan bukatu yan uwa, daga cikin haƙƙin ɗan uwa zaka biya ma ɗan uwanka buƙatarsa in kana da abin biya mai buƙata, da abokanai. Kun gane ko? Lokaci bai ba su a karanta hadisin ko? Don ga ni abin da ke kiran kaina da duk wanda ke saurare na, ga sunan kuna ganin yan gudun hijira nan, yan gudun hijira can, yan gudun hijira can. In ka te wurare babbar tasha ga sunan zat tausayi, in ka shiga sabuwar kasuwa zat tausayi, in ka shiga kasuwar yan mi sunanta A ga ta can dai inda a da sansanin 'yan gudun hijira gaba ɗaya, kasuwar 'yan kayan miya, kasuwar daji, kasuwar daji da nan kara da sauransu. Su ba uwa ba uba, a yi ƙoƙari masu kuɗi da manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan siyasa su gina waɗansu wurare, yaran nan a yi kamfin ɗinsu, a koya musu ilimi, sai sun lalace sun zama ɓarayi kuma a kama cewa ƙasa ba ta zauna lahiya ba. To wa halaka su in ba ku ba? Su wani halaka su in ba ku ba? Su wani halaka su? Don haka ga tun da wuri-wuri muna haɗa muku masu mulki da masu 'yan kasuwa, ku sani wa muna da yara ƙanana ko a cikin garin Sokoto yanzu 'yan kan yarinya a nan gwiwa mi ta yi mata abin da ma riwaya ta nuna, ni ban tabbatar ba, ban shaida ba, cewa ta yana ana ɗiba jikinta ana yin tsayi, an yayyanka jikinta kamar yadda an ka ce. Tunda ni ban shaida ba, ban yanke hukunci, to ni ba alƙali ba ne. Amma saboda rashin gata, ku dibi yadda matan nan ta wa yarinyar nan. A kaddara ba tsayi ta yi da ita ba, amma ku dibi yadda ta yi mata saboda rashin gata, saboda ita tana ganin Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ba ta ci. Malaman addini ma zalunci suke yi. Malami ka zauna ya yi babatu ya yi komi, amma da zuciya ta za a ɗauke ta aza ga sikeli ɗauke ta Fir'auna, Fir'auna bai kahirci ne ba. Malami ƙwarai. Waɗannan duk waɗannan abubuwan Najeriya ake yin su fa, kuma kuna tamanin a samu sauƙi. Don hakan ga mu muna ba da shawara, wallahi wa 'yan ta'adda ka ta'addanci ko cikin birane ba wacce musu tsaro zawa yunwa. Wannan tunan bai kawo muku yunwa, Allah ya kawo muku yunwa kuma ba ku hitatta. Wacce ku zaɓai tunan bai kawo muku yunwa, balle ka ce mana tunan bai kawo muku wai da ai magana wai tunan bai kawo tsadar shinkawa. Shinkawa ma ba aniya ba yankewa za ta yi. Tunda kun yi faɗa da Allah ba ku shirya da shi ba. Yaushe aka ɗauka wallahi a hitar da kuɗi, da an hitar da kuɗi area boys na rage juna. A ba saran waya ko shekan jiya wata mata tana haɗa abin goya haka ɗaya tana cikin agwagwa da buje wani ta buge su, ko da ta asaka wani ya maka mata bugu ya anshi mata waya. Na Abdullahi Fode Road, ba wani wuri ba. Abubuwa da yawa ga sunan mina na kawo lalacewa mu ta yawa, shi yasa Allah ya jarrabe mu. In muna son sauƙi to Allah ya turo mana manzanni, manzanni su yi mana bayani haɗarin zalunci. In mun tuba, Allah tabaraka ta'ala ya mana mafita. Kuma zalunci da na birni da na ƙauye babu wanda Allah ya halitta. Da azzalumin da addaji da azzalumin da abbariki duk sunan suwa azzalumai. Ba wanda Allah ya da zalunci ne. Da shugaba mai zalunci da malamin addini mai zalunci mai amfani da kujera ta zama azzalumi, duk azzalumai a sunansu. Ina ta mun fahimta. Zaluncin malami ma ya muni. Shi da ya karanta Qur'ani ya karanta da san manzon Allah ya murje su ga ƙasa don buƙata ta biya ta duniya. Ya Allah, duk mai sun buƙata ta duniya ta biya, lahira ya rasa ta, Allah ka rahana mai da duniya da lahira da ya kuci mai su salwanci. In da duniya da an manufan mutum, duniya kacal an manufan ka, ya Allah kakka biya mu kowane na buƙata ta, kowaye shi duniya, kowane na. Ya Allah, duk wanda aka amfani da shi ya biya buƙatar duniya don ya ci zarafin waɗansu bayan Allah, in talakawa ne, in ma masu arziki na, don ya biya buƙata ta akan su, ya Allah kakka biya mai buƙata ta. Allah ka kawo mana zaman lafiya Najeriya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali Najeriya. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a jihar Sokoto, musamman a yankokukan gada na faɗa da cikin garin Sokoto. Allah ka mai da mu da jikadancin da muka saba samu na tallafi na da wurinka. Kurakuran da muke akai da su, Allah ka ba mu iko mu tuba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.